Jiragen yaƙin Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a Gaza yayin da faɗa ke ƙara ƙamari a kudanci. Wani ɗan jarida a birnin Khan Yunis ya shaidawa BBC cewa ana ci gaba da barin wuta ta sama da kuma ta ƙasa a Gazan. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya buƙaci dukkan ɓangarorin su kiyaye keta haƙƙin fararen hula.
The international community needs to insist with one voice on a
Ya ce akwai buƙatar ƙasashen duniya su jajirce kan neman tsagaita wuta da kuma mutunta 'yancin ɗan adam. Rundunar sojin Isra'ila ta nemi a baiwa ƙungiyar agaji ta Red Cross damar ganawa da mutanen da Hamas ke tsare da su a Gaza. Shugaban Red Cross wadda ta ziyarci Gaza ta shaidawa BBC cewa ƙungiyar tana ɗaukar halin da mutanen da ke hannun ƙungiyar ta Hamas a da cikin da muhimmancin gaske, amma yanzu haka tana cikin mawuyacin halin sanin halin da suke ciki. Ta kuma ce mutanen da ake tsare da su a Gazan suna cikin mummunan haɗari. Shugabar ƙungiyar ta Red Cross ta kuma musanta zargin da Isra'ila ke yi cewa ƙungiyar ba ta ɗaukar wani ƙoƙari don ganin an ceto mutanen. Shugaba Putin zai gana da shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a birnin Abu Dhabi a wata ziyara da ba a saba ganin irin ta ba, wadda kuma za ta kai shi har ƙasar Saudiya. Ana sa ran shugabannin biyu za su tattauna akan yaƙin Gaza da Ukraine da kuma cinikin mai.
Russia wants to use this trip to emphasize that it's still a very active player in the region.
Wakilin BBC ya ce Rasha tana son amfani da wannan ganawa ne don jaddada cewa har yanzu tana da ƙarfin iko a yankin. Yanzu haka dai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar tana karɓar bakoncin babban taron duniya akan ɗumamar yanayi. Amma fadar Kremlin bata bayyana ko shugaba Putin zai halarci taron ba. To kuna shan labaran ne daga sashen Hausa na BBC. Tsohon Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya ce ya so a ce ya yi saurin gano barazanar da cutar corona ke da ita akan ɗan adam. Da yake kare matakin gwamnatinsa wajen hana yaduwar cutar a gaban kwamitin bincike na musamman. Mr. Johnson ya ce hatta masana kimiyya ba su yi zaton cutar za ta yi mummunan illa ba. Tun da farko dai Mr. Johnson ya nemi afuwa kan matakan da ya ɗauka akan yaƙi da cutar ta corona a 2020, waɗanda suka jefa mutane cikin wahala. A gefe guda kuma an samu mutane da suka yi gangami don nuna rashin jin daɗinsu a game da yadda gwamnatin Mr. Johnson ta tafiyar da aikin yaƙi da cutar corona. Wani harin jirgin sama maras matuki da ya faɗa kan motar ɗaukar marasa lafiya ya kashe mutum biyar a yankin Amhara na ƙasar Habasha.
Among the victims of the latest strike were the ambulance driver.
Wakilin BBC ya ce daga cikin waɗanda lamarin ya shafa akwai direban motar da sauran ma'aikatan kiwon lafiya da kuma wani lebura. Yankin yana fama da rikici ne saboda faɗan da ake yi tsakanin dakarun gwamnati da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Tun da farko dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu da hare-haren sama da ake kaiwa yankin, waɗanda ke faɗawa akan fararen hula. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To yanzu ana ci gaba da gwabza ƙazamin fada a Gaza yayin da sojojin
Faro rahotannin namu daga yaƙi tsakanin Isra'ila da Gaza, inda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya mai da martani ga waɗanda ya ce suna ƙoƙarin matsa ƙasarsa lamba kan dabarun yaƙin sojinta a zirin Gaza. Ya ce hanya ɗaya tilo ta kammala yaƙin ita ce amfani da ƙarfi domin murƙushe ƙungiyar Hamas. Kalaman nasa dai na zuwa ne a daidai lokacin da jami'an Amurka ke nuna damuwa akan dabarun yaƙin na Isra'ila. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Shugabannin Isra'ila sun ce sun fara yaƙi a kudancin zirin Gaza. A wani taron manema labarai, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce abin da ya faru a arewacin Gaza shine ke faruwa yanzu a garin Khan Yunis. Sai dai yayin da jami'an Amurka suka fara nuna rashin jin daɗi akan dabarun yaƙin Isra'ila, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya mai da martani ga waɗanda ya ce suna ƙoƙarin tursasawa Isra'ila.
אני אומר מכאן לידידינו בעולם, שלוחצים לסיום מהיר של המלחמה.
Ya ce, ina son na faɗa wa abokanmu na duniya da ke matsa lamba akan kawo ƙarshen wannan yaƙi cewa hanya ɗaya tilo da za ta kawo ƙarshen yaƙin cikin sauri ita ce amfani da ƙarfin tsiya akan mayaƙan ƙungiyar Hamas domin murƙushe su. Idan abokanmu na son su taimaka wajen rage tsawon lokacin da yaƙin zai ɗauka, wanda shi ma yaƙin su ne, a don haka ya kamata su mara mana baya. Kuma ina son na faɗa a harshen Ingilishi da kowane yare cewa ya kamata ku tsaya tare da mu, ya kamata ku tsaya tare da Isra'ila, ya kamata ku tsaya tare da waɗanda suka waye. Sai dai dabara ce ta sake kashe ɗimbin farar hula tare da tilastawa saura tserewa domin su tsira. Wasu mazauna garin Khan Yunis sun shaida wa BBC cewa suna cikin fargaba kuma suna fama da yunwa, kuma ba su san abin da za su yi ba. Don farko a gana wadda Benjamin Netanyahu ya yi da waɗanda aka yi garkuwa da su a kwanan nan da iyalan waɗanda Hamas ke tsare da su har yanzu. Ɗaya daga cikin waɗanda aka sako ta cicciki Prime Minister, inda ta zarge shi da fifita siyasa akan batun dawo da sauran mutane 138 da ake garkuwa da su.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bari mu nufi Najeriya, inda al'ummar garin Kidandan da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna suka koka kan yadda 'yan bindiga suka hana su sukuni sakamakon har-haren da suke kai musu da kuma karɓar haraji kafin zuwa gona. Mazauna yankin dai sun ce 'yan bindigan ka kai musu hari kusan kullum tare da ɗaukar mutane, wanda ko a bayan bayan nan ma sai da 'yan bindigar suka yi garkuwa da wani ɗan bautar ƙasa da ke sayar da magani a garin na Kidandan. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Mazauna garin na Kidandan da ke yankin karamar hukumar Giwa a jihar ta Kaduna sun ce tsawon watanni dai 'yan bindigar na kai musu hare-hare, wanda a wasu lokutan sukan halaka mutane. Wasu daga cikin mazauna yankin sun ce a yanzu har ta kai ga 'yan bindigar kan ci karensu babu babbaka ba tare da jami'an tsaro sun taka musu birki ba, kamar dai yadda wani mazaunin yankin ya shaida min.
Wani lokaci idan suka zo za su yi harbe-harbe ne da daddare kawai su fita. Wani lokacin kuma idan sun samu sa'a sukan aje baburansu a bayan gari su shigo cikin gari su ɗauki mutane. Kwana 3 da suka wuce su sun ɗauki wani wanda yake yi wa ƙasa hidima, wanda kuma yana da shagon kemis haka.
Ya girman wannan matsalar take a nan Kidandan?
Lamarin abin mutane ba sa iya bacci. Ni gaskiya muna division, amma jami'an tsaron gaskiya na cikin garin, maganin gaskiya ai na ganin 'yan ta'addan ma a cikin gari da rana tsaka. Baka da halin da zaka je ka ce zaka je ka kai ma wani farmaki ko kuma ka ce za ka kama shi. Saboda ƙarshen ƙarshe idan kana ƙoƙarin yin hakan ma, haka abin zai shi zai iya juya da mujiya.
To yanzu menene babban burin ku?
Eh, babban burin mu kawai shine dai a samu wannan hukuma ta kawo a kawo waɗanda za su ba da tsaro a cikin garin. Ko da a ce ma ba za su riƙa zuwa irin suna zuwa a je a nemi 'yan ta'addan ba, ya kasance cikin garin an ba mutane tsaro. Sannan kuma baka isa kana da gona ce za ka je ka gyara amfanin gonar ka ba, matuƙar baka samu ɗaya daga cikin wakilansu na cikin gari ka dan danka mashi wani na gora ba, sannan ya baka dama ya tura mutanen su a je a baka tsaro har ku je a samu abin da ake suna amfanin gona.
Shi ma dai wani mazaunin garin na Kidandan ya ce suna cikin matsananciyar damuwa.
Su shigo cikin gari kai tsaye ba tare da dare wani ba, ko daren ma ya za su shigo su za su ɗauki, za a zo a ɗauki mutum. Dole mutane su bar gari a irin wannan yanayin gaskiya, saboda akwai ƙauyen Tumbur kuma da mutane kusan mutanen gurin gaba ɗaya ma kashi biyu sun tashi. Gaskiya mu babban buƙatar mu shine gwamnati ta taimake mu da mu samu jami'an tsaro na dindindin na zaune a cikin garin nan na soja.
ASP Mansur Hassan shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna.
Ba mu samun information ko kuma bayanan sirri da wuri. Wani zubin har sai lokacin da mutanen nan suka shigo za a gan su, za su yi wasu abubuwa, har sai lokacin da suka yi ƙoƙarin ɗaukar wani a mataki ko wani attack daga al'umma, daga nan lokacin ne za ka ga an ba mu wannan bayanan sirri.
Amma suna cewa sukan kira ku tun ma gabanin su shigo, amma ba kwa zuwa akan lokaci.
A rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna muna bakin iya ƙoƙarinmu don mu tabbatar da cewa an kawo tsaro a wannan ya sanya ko jiya mun zauna tare da shugabannin wannan yanki da shi ciyaman na Giwa da kuma 'yan majalisunsu domin mu san cewa wanne irin mataki ya kamata a ƙara ɗauka, wani irin jami'an tsaro ya kamata.
A ƙara a wannan yanki.
Sai dai duk da wannan yunkuri da hukumomin tsaro a Najeriya ke cewa suna ɗauka kan 'yan bindigar, a lokaci zuwa lokaci akan ga 'yan bindigar na ci gaba da gudanar da harkokinsu. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya kuma kan batun tsaro, inda wasu dattawan arewacin ƙasar ke nuna damuwa game da matsalar da suka bayyana ta rashin haɗin kai da jagoranci a tsakanin magabatan yankin, wanda suka ce shine ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ba a shawo kan matsalar tsaro da ke addabar yankin ba. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahir Alhaji Bafarawa, ɗaya daga cikin dattawan Arewa, ya tofa albarkacin bakinsa game da iftila'in bom ɗin da ya faɗa kan wata al'umma a jihar Kaduna, wanda ya sanadin asarar rayukan jama'a masu yawa. A tattaunawarsu da Ibrahim Isa, ya ce matakar dattawan Arewa ba su haɗa kai don magance matsalar tsaro a yankin baki ɗaya ba, to da wuya a daina ganin masifu na aukawa al'umma.
Ana abubuwa fiye da wanda suka yi abin da ya auku, amma da yake sabo ne kuma a jirgin sama auku, shi yasa kowa yake tunani. Arewa yau rayuka suna ita kullum, saboda haka waɗannan abubuwa wani abubuwa ne suka fito da ya shigo arewa, wanda ke da mun haƙƙari aka za ana kallo, to ina jin sai ya ci kowa arewa. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ya zo mana. Arewa ta wace, ba wani wanda suke magana a ce shi ne shugaba ko a saurara mishi ko wasu mutane mace cikin wani hali.
Akwai kungiyoyi haka na tuntuɓar juna kamar ƙungiyar ACF da Northern Elders Forum, duka na dattawan Arewa ne, kuma sukan fito su yi magana akan abin da ya shafi wannan yanki. Baka ganin ba daidai ba ne a ce babu dattawa a Arewa?
Ai dattijai guda biyu ne arewa yanzu. Akwai dattijai na shekaru, akwai dattijai na masu lasin. Dattijai masu shekaru ire-iren mu, dattijai masu lasin shi ne da ake ja dattijai sanatoci. Kaga sun yi mu ƙarfi, sun yi mu su ada lasin da mutane suke wakilta. Ƙungiyoyi da ake magana, ƙungiyoyi suna suka tara ga waɗanda aka lasin, su ya kamata suke wakiltar mutanen ga. Kamata a ce sun haɗa kansu sun ceto arewa, mun ba su goyon baya.
Abubuwa da dama in suka faru a majalisar dattawa da wakilai, waɗanda suka fito daga Arewa sukan fito su nuna damuwa har su buƙaci gwamnati ta ɗauki mataki.